أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba, 12 ga watan 9, 2025, wanda ya daidai da 24 ga watan 3 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447 ko, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima a cikin babban birnin Sokoto, a wannan unguwa tamu ta Ali Jodi. Insha Allah wancan sati ne magana game da sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wayanda ke nuni akan mafarki. Da yau za mu tashi insha Allah game da bidiyoyi wayanda ake yi wayanda suke da munasaba game da harkar mafarki. Kuma da izinin Allah za mu muna ƙare shi, za mu shiga wani sabon babi insha Allah. Malai ke cewa peji na 42 kuma karatu na 46, cewa Shehu Usman yake cewa babul ru'ya, babu wanda zai magana game da mafarki. Wani ma da su yana daga cikin abin da sun ka kirkira fi babin ru'yati, babu na mafarki ru'ya. Yake cewa fi babin ru'ya iqdamul mar'i ala fi'lin aw tarki bi mujarrad ma ra'a fi manami. Kawai mutum kai tsaye gabatar da abin da mutum ya gani cikin mafarki, ko aiki da abin da mutum ya gani, ko kuma a'a barin yin wani aiki sanadiyar kayan mafarki. Ma ra'a fi manamihi, akan abin da ya gani cikin baccinsa, duna an yu'arrada dhalika ala kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ka ara wannan mafarki ba akan gundaron alqur'ani ko akan gundaron sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Shehu Usman yana magana cewa bai halatta kawai kayan mafarki ba haka ɗaya mafarkin nan naka ka yi ko rashin yi, ba tare da ka bijiro da wannan mafarkin naka ya yi daidai da abin da sunan manzo Allah ta yi magana kai, ya yi daidai da abin da alƙur'ani ya yi magana. Ta yaya? Karatun da mun kai can baya shine kawai kayan mafarkin an zo an ce ma an baka wata ibada ko an ce ka bar sallah. To wannan mafarkin da kai na cewa ka bar sallah da kai cikin mafarki mujarradi ne, ba zai sa ka bar sallah ba. Wannan mujarradin mafarki kawai da kai, sai a yi ma umarni ka aikata wani abu wanda ya sa a alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye za a bar wannan. Ina mun fahimta, kai tsaye za ka bar wannan mafarki. Shehu Usmanu can da baya gaya mana cewa duk mafarkin da mutum ya yi, wannan mafarki da ya yi ya nuna mai ya aikata wani ibada ko ya aikata wani abu, to in ya sa ma alƙur'ani ba aiki da shi. Shehu Usman yake cewa mu ba mu amfani da mafarki wurin ibada, ba a gina mafarki wurin ibada. Haka ɗaya mutum ya mafarki sai ya tabbatar da wannan mafarki a matsayin minana, a matsayin harkar ibada ta yi. Yanzu ba mun sa akwai salatin da aka yi ta mafarki ba? Akwai salatin da aka ce an gana ta mafarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, an ba Muhammadu Bakari ko? To wannan mafarkin sai a ce kai tsaye wai yin salatin wannan salatul fati ya yi kai salatul Ibrahimiyya. Wannan kaga waɗin wannan idan ana waɗin ƙanzon kurege, ƙanzon kurege ne, domin kai mujarradin mafarki da an kai ba zai yi a haɗa shi da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ba. Ai haƙuri, akwai da za a sashi kawai cewa wai salatu wanda an ka gani cikin mafarki ya fi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kawai ƙanzon kurege ne. Jadalan ma mu je cewa an ba da wannan. Shi yasa Shehu Usman ya ce mu addinin mu ba mu gina shari'a ta mafarki. Kan wani abin da yasa Shehu Usman ya kawo wannan, yana yi ne akan wanda ya yi mafarkin cewa wani na wuta, amma ya karanta mai fida'u, ya mai hailala 70,000, da ya mai 70,000 sai ga yana wuta an sashi aljanna. Shehu Usman ya ce to akan haka bai halatta ba wai cewa don kayan mafarki an baka wannan umarni ka ce za ka yi, wannan kanzon ku daidai ne. Shehu Usman ya kawo wannan cewa mu ba mu gina addinin mu da mafarki. Haka ɗaya mutum ya ce ya mafarkin bakin nan zuwa nan fa aljanna, ko kuma bakin nan sai wani shekara. Wannan hauka ce. Wanda ya ma haka nan ma yi, ko wani ya ce akwai wani aljihu da zai sa mutane ya kai su aljanna, wanda ya faɗa ma haka nan ma yayi. Ko wani ya ce kawai kakkada mu idan ka shigo ɗariƙa tai da wadda ka aura, in ma ka auri mata huɗu.
Da 'ya'yansu da zuri'arsu da familin wannan mata da ka aura duk aljanna sun kai. Wallahi wannan duk ƙarya ce. Ko da kana gani ne mutum ya haɗe shi, to wannan gaskiya ya haɗu wani abu wanda yake son ra'ayi ne. Allah ta'ala ya samu dace. Shehu Usman yake cewa wa ala qawaidus salaf radiyallahu anhu, ko kuma ka ada wannan mafarkinka akan ka'idar salafus salih. Ni magabata sun kai game da harkar mafarki. Akwai sahabbai, akwai tabi'ai da tabi'it tabi'ina, duk masu magana game da minana akan wannan mujarrad. Wa bid'atul muharrama ijma'. Shehu Usman ya ce yin aiki da wannan bid'a ce haramtacciya. Kenan ba zai yi haka ɗai kai mafarki ɗai ka ada wannan mafarkin naka cewa tabbas mafarkin naka ya tabbata, ko kuma sanadiyar wannan mafarki ka ce ba za ka yi wani aiki ba, ko sanadiyar wannan mafarki ya sa ka yi wani aiki. Duk wanda ya mafarkin an bashi ibada, kawai kana mafarki sai aka ce ma yanzu za a baka wani salati, ka bar ko wani salati kai wannan salati, kana ji kai ka san wani abu ne na daban. Ko a to a ce ma azhar raka nawa ne, raka nawa ce? Hudu. Kawai sai a ce ma ga matsayin ka babba an ƙara ma guda, ko an rage ma guda uku. Da kaga wannan mafarki ka tabbatar da shi ɗan ne. Domin Shama'ilul Muhammadiyya insha Allah yana cikin littafin da za mu karanta shi na Abu Isa at-Tirmidhi. Wannan in Allah ya so idan ka karanci wannan da kayan mafarki zaka gane waye kai mafarki. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytan la yatamassal bi, shaytan bai kamanceceniya da ni. To za a gaya ma tun daga gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga gashin shi har yadda yake tafiya, siffofi ne gaba ɗaya. Za a fara da siffofi har a koma zuwa ga ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya so za mu yi karatun wannan littafi nan gaba. Sannan kuma akwai littafin Ashafa al-Ashafa na Alqadi Iyad al-Yahsubi, shi ma wannan littafi za mu karance shi da izinin Allah. Bai ina waɗi ga ɗalibai nan su riga su sani, in Allah ya so muna nan za mu karanta wannan da ikon Allah. Allah fa ko rasuwa ne sai ku ɗaura inda mun ka tsaya game da mafarki kenan. Sai Usman ya ci gaba da cewa wa min zalika adam al-i'tibaru ru'ya asalan. Sannan bayan shi na biyu kawai ka ce ba za ka lura da mafarki ba ga asali, ka ce ba ka lura da mafarki kai gaba ɗaya. Wa bid'atul muharrama ijma'an, wannan ita ma bid'a ce. Eh, na mun karanta shi. Eh, kana abin nan kana ganin ko mun karanta shi akan ƙa'idodin salafus salih. Shine waye shugaban masu fasarar mafarki bayan Abubakar? In ka ɗebe sahabbai wanda an ka ba lamba a bakai cikin sahabbai mun kawo ko mun kawo annabawa masu fassara mafarki, ya kawo min guda biyu. Annabi Yusuf, na'am, kusa kusa da sauƙi ka ce Annabi Yusuf ne gidan mu sallallahu alaihi wasallam. Yunus mun kawo suna cikin masu fassara mafarki. Ibrahim yana ciki, mahaifin ma a Yaqub shi ma yana cikin wanda sun san ilimin mafarki. Ai shi yasa lokacin da Annabi Yusuf ya zo gaya mai mafarki ne ce ka faɗa ma ƴan uwanka, da ka faɗa musu akwai matsala. Shi yasa ko mafarkinka mallam ba kowa ake gaya ma ba. Shi yasa manzala ce la yu'baru ru'yatuka illa aliman aw nasihan. Kada ka faɗa ma wani mafarkinka sai malamin da ya san Masar mafarki ko kuma mai nasiwa. Yana ji ya ce akar makallahu wannan mafarki da kai ina ga mafarkin na yana da kyawu, ko a wannan mafarkin naka insha Allah bashara ce. Ko bai san ilimin mafarkin ba zai baka shawara ya ce to ga abin da nake gani ga mafarkinka yana nunin kaza ko yana nunin kaza, duk da ban sani ba, amma sai ya mana siwa ya aza ka akan daidai. Amma ka samu kawai za ga yan social media suna nan ko kowa fasara mafarki yake. Akwai wani za ga tabiru ru'ya ya aza shi yana ta fassarawa, yana abin da annan shi ka fassarawa. Kuma ga ka'ida mun karanta ba haka a fassara mafarki ba. Akwai gwagro, akwai mai mata, akwai wanda zai yi mafarki mai aure ne, akwai mace mai aure, akwai mara aure. Mafarkin mai ciki daban da wanda ba ta da ciki, mafarkin talaka daban da mai kuɗi. To ka ɗaya ce wanda ya mafarkin kaza kaza ne, wanda ya mafarkin kaza kaza ne. To gaskiya wannan kuri ne, kuma za a gani social media ana yi. To Allah ya sa mu dace. Wa min zalika, daga cikin wannan, adamu i'tibaru ru'yati asalan wa huwa bid'atul muharrama ijma'an. Tun farko kace kai kwata kwata baka yarda da mafarki ba, kawai baka yarda da mafarki ba kwata kwata A to Z ɗin shi. Li'anna ru'ya, domin shi mafarki da ka gani, la yulqa asalan, ba a jiwa da shi a ce asali kawai da kayan mafarki ba za ka lura da mafarkin nan ba. A'a, da yawa mafarki mutane guda biyu mafarkin su ana lura da su. Duk mafarkin shugaba To yana da kyau ya kasance shugaba yana da mai ilimi wanda ya san kai wanda ka fassara mai mafarki, domin da yawa shugaba in yayi mafarki, mafarki ne na tabbata. Suka ce kuma da wanda adda wata kujera, duk wanda adda kujera na darakta ne, deputy director ne, assistant director ne, perm sec ne, commissioner ne, gwamna, in yana saman wata kujera, to wannan mafarki ne da tasiri. To wajibi ne ya ƙoƙari ya san waye zai ajiye wanda zai fassara mai mafarki. Amma kuma ko wani mafarki da ya gane kawai, mun yi abin da bai magana guda uku, ya nemi tsari ga Allah, ya nemi tsarin kuma wannan mafarkin, ya yi tohi ga hagunsa, ko wani sharri na insha Allah ba zai same shi ba. Wannan kai ka ce kwata kwata baka yarda da mafarki ba, to shi ma wannan kure ne. Li'annahu min ajza'in nubuwwati, domin yana daga cikin yanki na annabci ko mafarki kenan, mun karanta hadisi wancan lokaci. Wa min zalika, daga cikin wannan kuma, i'timadu fil istikharati ala ma yarahu fi nawmi. Haka kuma mutum ya lura da duk abin da ya gani cikin bacci, ya yi bacci, ya yi mafarki, duk abin da ya gani cikin wannan mafarkin nashi zai yi amfani da shi. Aw yarahu lahu ghayruhu bid'atin makruha. Bari sake dawowa. Shehu Usman ya ce min zalika, daga cikin wannan, i'timadu fil istikhara, dogaro da istikharar da ake yi. Mun fahimta na ɗauko wancan dogaro da istikhara ala ma yurahu fil nawmi, akan abin da zai gani cikin bacci, aw yarahu lahu, ko wani ya ganan mai, gairahu, waninsa, wa bid'atul makruha, bid'a ce wanda aka kyamata. Kamar ya istihara, muna da istihara ta sunna ko, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, zuwa ƙarshen ta. Wannan in ka yi ta, Allah yana iya nuna ma cikin bacci, ba dole sai ya nuna ma ba. To shi yasa ta in ka koma cikin Ihya'us Sunna, Shehu Usman ya kawo cewa masu amfani da mafarki sai su ce in sun ga baki ko sun ga ja, mun kawo shi ma cikin Nurul Albab. Idan mutum ya ga baki ko ya ga ja, sai ya lura da wannan mafarkin nashi cewa to alheri ko rashin alheri, ya ce wannan haramun ne. To ya ku masu ɗibbi, ya ku masu harkar ruƙuya, mu ƙoƙari mu ji tsoron Allah, cewa duk wanda ya zo ma sai ka ce za ka yi mai istihara, bayan Allah ba wanda zai yi ma istihara, kai za ka istihara da kanka. Istihara sunna shine za ka je ka yi wannan addu'a wadda ake ta istihara, za ka roƙi Allah, ka ba Allah zaɓi, abin da yake alkhairi Allah ya zaɓan ma. Ya ake yin ta? Bayan ka karanto ta, daga ƙarshe za ka roƙi Allah subhanahu wataala duk abin da ya zama alkhairi Allah ya tabbatar ma shi. Wannan abin da kake so idan sharri ne, Allah ka nisantar da kai da shi kuma ya cire ma shi. Wannan shine da kayi nafila raka'a biyu ka roƙi Allah, wannan an riga an ƙare. Amma mafalkin da istiharar da mutane ke zuwa suna sa ana yi musu, wane da Allah kai mai istihara a duba mana, sai a ce ma an yi ma istihara an gano kaza ne. Da yau mata da masu ji, ni da yawa mutane suna tun ana gaya musu istihara sunna abin da daidai. Kar ka kira ni ka ce wai kana son ima istihara. Istihara ni in zan yi kaina dan wa istihara, kuma kai duk wanda ya zo ya ɗanci kuɗin ka ya ce ma istihara ɗan 419 ne, zai ci amana ka ne. Ba wani istihara, kai za ka wa kanka istihara, ka roƙi Allah daɗi. Shi na shi Usman ya ce nan wai wani ya ganan ma ya yi istihara, ya ce ya ganan ma cikin mafarki abin nan alhairi na ko sharri ne, wannan makaruhi ne, an karhanta wannan, saba ma Allah subhanahu wataala ne. Domin ni babu inda mai gidanmu, masoyinmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan kai mafarki kaza da kaza, istiharar ka ita daidai. Wannan gaskiya akan wanda gaba ya kamata masu harkar ruƙuya su ji tsoron Allah. Ana zuwa suna ansa kuɗin mata, especially mata. Yanzu misali zori Malam Sanusi, Sheikh Abdul Jalal, yanzu duk da kuna yan boko, da Allah haka ɗaya yana zuwa ya ce ma za ma istihara kaza da dan arbiya yake dan boko ko zuwa ba kai, amma sai ka ga mace, matan nan kawai an buɗa ko wacce za ta yi mata istihara, ni aka za a yi mata. Wallahi yau ta faru garin, ina asibiti tare da madan yau, sai ta ji wani ya kira ni, ina zaune wurin masu ansa kati, dan ni gaskiya duk mata ta ta miji hajiya nake da ni aka tahiya ko yanzu ni an ka zuwa da komai, sannan ba mu samu gado ba mun ka dawo ba aka kai ta gida. Allah ta'ala ya bata lafiya. Wata na ji ina waya, wani na magana, ya alhamdulillah ya samu sauƙi kaza kaza, ina gaya mai kuma sauran magani yadda za a yi. Wallahi ashe tana jina. Ni na kare kawai na ci tace assalamu alaikum mallam. To sun yi tunanin irin kaga mata ne ka la aka ce ma assalamu alaikum mun ka biyu. Ni sai ta ce ina tana son ta yi magana da ni waje. Muka yi ta waje, ta ce da Allah Magani kamar wani irin abubuwa nake. Nace mata gaskiya ni ba harkar ruƙuya nake ba, ban da alaƙa da aljani wai in ruƙuya, a'a. Sai dai da yawa wani lokacin ƴan uwa ne ana iya taimakon su abin da ka sani. Tace da Allah to tana son ta cin min kaza, akwai abubuwa, nace mata babu matsala. In ba ta address da komai. To kaga daga nan ita jin ɗumin da ta yi ta jiya muna waya wani alhamdulillah an yi kaza, ita kawai shikenan. Dan nan yanzu ita ta samu mai ta kawai. To kuma da na zo ni ko an riga an wuce wurin. To gaskiya mata a ji tsoron Allah, duk wanda ƙiji ya ce miki zai miki istihara ko 19 ne, babu wani istihara. Istihara ke zaki wa kanki istihara, ki roki Allah abin da yake zaɓi. Istihara ita ta sunna, kuma insha Allah za mu sanya ta a social media. Istihara za mu sa ta insha Allah sama ga addu'a. Addu'a za mu yi ta kuma sai mu sanya ta sama insha Allah. In Allah ya so, addu'a istihara za mu kawo ta yadda kowa zai karantawa, mu karanta sai a gwada ma mutane su su yi insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da yau mallam fa in wata ta ce ma ga ta wai za a yi mata istihara, ni za ka ce mata? Kai matsalar ka ai da kai da wanga fa kuna cikin wanda ba, amma da an zo ma matsala za a samu. Dan da mutum ya ce haka nan gauni gare su banka ba ita za su yi wallahi. Sai Allah ta'ala ya shige mana gaba. To wannan kenan, mun ji matsalar mafarki, za mu shiga sabon babu insha Allah. Shehu Usman ya ce babul insan, babu wanda bai magana game da kyautatawa. Kamar yadda kuka riga kuka sani, yadda muke yi shine duk babu za mu faɗi sunna, sannan mu koma zuwa ga minana bidiyoyi. Yanzu mun ji bid'a ta mafalki, abin da bai kamata ba. Ba a koran mafalki kai tsaye a ce babu mafalki, ba a tabbatar da duk mafalkin da kai. Sannan kuma istihara, ba ka zuwa wani ya ma istihara haka aikacin mu ka ce wai ma istihara. A'a, istihara kai ke wa kanka istihara, ka ba Allah zaɓi. Sannan istihara ba dole ba ne in kai istihara sai an kaga abin nan cikin bacci, babu wannan sharaɗi. Istihara za ka iya yi, sai kuma ya kasance wannan in alhairi na Allah zai tabbatar ma. Da yawa bayan Allah mukan yi istihara, ka ba Allah zaɓi, ya kasance akwai wata yarinya da kake so da gaske, ka ba Allah zaɓi a kanta. Amma ga sharaɗi, ƙa'idar istihara bai yiwa ka ga yarinya wai sai ka ga wata yarinya kana son ta, ka ji har ka shiga ciki steps ɗin nan da aka waɗi guda biyar ka haɗa, an samu alaƙa, an samu yana, an samu muhabba, har ka ji kana son ta, sai ta zo ka ce Imamu Ahlus Sunna, do Allah abin da nake so a bani shawara. Wai sai da kace abin da kake so kana son shawara neman yariyar da kake biɗa, amma shawara ne a kana neman do Allah a baka shawara, ka samu wata yarinya da kake so, amma har ka dan gane ta kun yi magana, ka anshi number ta, ka fara magana da kanin babanta, to in ce ma ni in ce maka ka shara, ka ga ba shawara ta ba, ƙarfafa ka ɗai kake son yi. Da ka ce mai haka ni ƙarfafa ka zan yi, amma abin da a shawara na ko ka ce kai ce abin da ai ya wada ya riga ya wada. To istihara in kana son kai ka ba Allah zaɓi, kana ganin yarinya, da Allah yarinya ina gidanku yake, ina son in ga mahaifanki ko ina son in ga uwanki. Kana yi ma misali gabanin ka je ka ba Allah zaɓi, ya Allah duk abin da yake alhairi akan yariyar ga Allah ya tabbatar da shi, in babu alhairi Allah ka hana ni ita. Wannan ba in baka yi istihara ba yau sai ka istihara, ya Allah wa ga ƙauna taka idan akwai a gaje ya yi sauri ya daɗe da yi. To ƙa'ida duk ne da kan nema gakka yadda ka yi magana da ita ka ji son ta ya fara shiga fati sai ka istihara. Ina ku samari, duk ne da ka ji kana so kakka bari ka faɗa cikin son ta sai ka ba Allah zaɓi. Amma idan ka bari son ta yayi, za ka fara wani yarjejeniya. Muhammad yana magana, za ka fara jin cewa to wai yanzu wai yaya ne son da aka yi mata ya dan fara kaza kaza kaza, sai ka ji ciya yanzu ka fi son yadda zai za a yi a san abin da za a yi. To Allah ta'ala ya samu dace game da wannan istihara kenan, game da ba da zaɓi. In za ka yi saurayi ka roki Allah duk abin da ya zama alhairi Allah ya baka. Kuma ya ku samari, in za ku neman mata ku roki Allah ya baku na ƙwarai, masu tsoron Allah, masu son ku. Ai shi samu Allah ya ce mina na fasfar bi zata din kada ba da ya daka. Ai ma abuci addini ya ce ba malama ba. Da yawa kake samun ta haddace alqur'ani, kai hadda arba'un hadisi ta haddace, amma da ba sai ta zo ta yi ma arba'un tsiya. An ga samun su ta haddace qur'ani ta zo ta yi ma rainin wayo, ta haddace arba'un hadisi ta yi ma a tsiya guda 40. To ana samun su, ka roki Allah ya baka mai ilimi. Na taɓa kawo kissa nan cikin masallacin nan, wani abokina yake cewa wata yin nema ustazuwa ta yi karatun islamiyya, sai ta yi mai ba daidai ba, sai ce layi shi daga yanzu ma wanda zai zaɓa zai bi wanda a jahila.
Ni ce wallahi mai ilimin nan ta mata kwanci, in ka bi jahila ko za ta yi ma goma ne ba tare da mata san ta yi ba. Mun kai ta da shi cikin ɗaki. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Wanda ba su nemi mata ba, Allah ka ba su ta ƙwarai. Wanda suke ne kuma, Allah ya ƙara haɗa kawunansu. Shehu Usman ya ce babul insan, babu game da kyautatawa. To al insan muna da nau'i guda biyu. Muna da nau'in insan tsakaninka da Allah, akwai ma'allah, akwai ma'an nas. Kyautatawa tsakaninka da Allah, za ka rubu abin da ya kamata kai wanda Allah subhanahu wataala ya umarce ka kai kai. Akwai kyautatawa tsakaninka da mutane. Mun fahimta? Gabanin mu je zuwa hadisi wani abu, kyautatawa tsakaninka da mutane. Bayan wannan mun jiya ko kawa mutane, in ka kyautata tsakaninka da mutane kuma tsakaninka da Allah, me ake samu? Bayan Allah, idan kana kyautatawa, kana yin insani ga mutane, ga wasu abubuwa guda biyar wayanda magabata suka ce insha Allah duk wanda ke kyautata ma mutane zai samu wannan. Na ɗaya, zai samu soyayya Allah subhanahu wataala. Duk wanda ke kyautata ma mutane, Allah zai so shi. Bayan Allah, idan kana son samun farin jini, ka yawaita kyautata ma mutane. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ishab fi dunya yuhibbuka Allah wa ishab fi ma inda nasa yuhibbuka nas. Izhab fi dunya yuhibbuka Allah, ka nisanci duniya sai Allah ya soka. Ka nisanci abin hannun mutane, mutane za su soka. Duk lokacin da ɗauka kake kana basuwa, yaddul ulya khairu min yaddi sufla, fabda bima ta'ulun. Manzo Allah ya ce hannun sama yafi na ƙasa. Ku fara taimakon waɗanda kuke tare da su. Kana da ƙane baya da, ka bashi. Kana da wa baya da, ka bashi. Mahaifinka shi ba a magana da mahaifiyarka, surukinka da surukarka ba a magana. Wanda duk ka san ƙarƙashin ka yake, kai ƙoƙari ka kyautata mai. Kai shago kake, kana da mai gida, ka kyautata mishi. Malami yake, kana da ɗalibai, ka kyautata musu. Kila mun fahimta? Malami yake, kana da wanda aka kai ƙoƙari ka mika musu. Domin yanzu da yawa ga malaman da muke nan tare da su, wallahi tallahi da don abin da yara ke basuwa ne, wallahi ba za a karanta shi su ba. Ƙarya ce malam, ƙarya ce Sheikh Abdul Jalal, haka ne? Inda don abin da aka basuwa ne kuna tsaya karantar da yaran nan, babu ku yi ta caja masu baka ciwon kai. To Allah ta'ala ya saka muku da alhairi. Bayan shi kuma za a na biyu suka ce za ka samu soyayyar mutane, za ka ji mutane na son ka, kamar yadda muka kawo wancan hadisi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma na qasas sadaqat min mal wa ma zada Allahu abdan bi afwin, wannan kenan, illa iza. Ba za ka yi afuwa ba sai Allah sai dan ji girma gare ka. Kaga mutane in an ka zage ka, wallahi tallahi sai inda ransu ya sai inda ransu ya kare. Amma ta yaya za a yi a ce wai kana da dukiya, wai ɗan uwanka da su za a zagin ka? To sai ɗan uwanka butulu ne. Amma wallahi kana da dukiya, ƙarya ce wani ya zage ka cikin ƴan uwanka. Domin ne sun riga sun san alherin da aka yi musu. Kana da ƴan uwa, za ka raba zakka ka ba su abin ƙwarai. Wanda ya isa ka mai aure, ka yi mai aure. Wanda ka ganin taimako ne za ka ta taimake shi. Amma wai kana da ƴan uwa, wai familin ku, wai jiran haka sai lalura wani ta taso wai ya zo ya gaya ma. Abin kunya na, kana da ɗan uwa, wai mata ta haihu, wai jiran haka ya to ya ce ma wallahi babu rago. Shawar ta gabanin ma ya zo ya ce ma babu rago, shi ya so ragon nan ta isa ne da ka yi mai. Na san muna samun magana akan wannan. Akwai wani bawan Allah da aka kawo wa kissa ta cewa ɗan uwa ne, yana da kuɗi, wan shi ya guda gare shi, mata ce ta haihu, yayi ɗan uwan ya bashi wani abu a sai hatsi, ya ɗauki ɗan kuɗi kaɗan ya bashi na sai hatsi. Mallam, ba mana magana rago ake ba, tika tika haka dai an kai an ka samu an ka ciwo bashi an kai suna. Bayan Allah, kahin a yi 40, wannan mata ta yi 40, ɗan uwa ne ya rasu. Wancan lokacin da ake magana, abin da ya ɗauki kuɗi naira miliyan 80. Kwana 40 da bata yi 40 ba sai gashi ɗan uwan nashi ya rasu. Abin da ya bari ko bai da uwa bai da uba, daga mata ta sai ya ta guda, sai wa, sai kuma ɗan uwan, kuma shaƙiƙi ne shi ɗan uwan. Ko rami zai yi ko mage kawai yayi ya kwashi naira miliyan 80, nawa na kenan? Saboda kaga za a raba dukiyar kashi biyu. In an ka raba ta, za a raba ta kashi biyu, yar tana da rabi, sannan matar za a bata 1 over 8. Kaga an ka kasa kashi takwas, matar tana da kashi ɗaya cikin takwas, ɗiyar tana da kashi huɗu, saura nawa? Saura uku. Shi ya kwashe kawai kaɗan, ɗiyar ta yi shiga gado. Kalla yanzu ya je ya kuma haka, sai wannan bawan Allah ya fito ya koma yanzu yana sha da gwagwajiya ce. To shi yasa bayan Allah mu taimaki kanmu, kada mu tsaya jiran wai sai bayan mun rasu a taimake mu. Ka taimaki kanka. Ƴaƴan zamani ba dole ba ne In ka bar dukiyar ka, wallahi sun taimake ka. Sai sa ka yi abin ka tun kana da rai, kar ka tsaya jira. Na san akwai wani bawan Allah, wani dattijo da yasa yana da kuɗi, yasa an kai mai riyoji ya taimaka ma masallatai da yawa. Wa'anda ka tunanin suna cin gado ne, ganin suka ya musu sheri. Ya aka yi haka ɗaya yana rayuwa yanzu ya ƙoƙari sheri na ya kaso ya musu, ya gina reji ya taimaka ma masallatai. Allah ta'ala ya samu dace. Sai kuma na uku, tsarin Allah. Duk wanda ke wa mutane insani, sai Allah ya tsare shi, zai ga ya samu tsarin Allah, Allah subhanahu wataala. Allah ka tsare mu. Sannan kuma gusar da bakin ciki. Duk wanda ke taimakon mutane, wallahi sai Allah ya gusar mai da bakin ciki. Irham man fil ard yarhamakum man fis sama. Ku jinkan waɗanda a ƙasa, wanda a sama ya jinkace ku. Waye kenan? Allah subhanahu wataala. Man lam yarham, laysa minna man lam yarhamu sagiruna wala yuwaqqir kabiruna. Baya tare da mu duk wanda bai jinkan ƙanana, sannan kuma nina na bai ganin girman manyan mu. Za ga wani shi kawai babba, a ba bai kirza shi in ba mai gida ne ba ne, kuma ko mai gidan yana ganin girma ne don abin da a hannu ne. Sai kaga cikin family wai in baka kuɗi ba a ganin girman ka. Wani ya faɗi haka cikin family mu, yake cewa wai ana hira bakin garka cewa in baka kuɗi ba a ganin girman ka. Nace wallahi ƙarya ce. Kai da kake muna magana nan, lalurar da haka waɗi ba haka ba ne. Ni dai gidan mu ba kowa nake ba, kuma kai magaji na hake, amma in za a yi abu sai an tarar da mu, an tambaye mu shawara. To nawa garan ko sisi ban da wallahi, ko sisi. To amma ne akwai yannan mu, amma tsayar da mu za a ce a yi shawara ne an kai. Akwai masu kuɗi, kafin a kira su sai an zo an shawara da mu. To kaga wani na haɗin haka, sai dai in wani gida suna yin haka nan, tabbas majority mutane haka suke yanzu. In baka da kuɗi ba a kula ka, ko cikin abokai in baka da ko sisi mutane babu ruwansu da kai. To akan haka kai ƙoƙari ka tanadi kuɗi, ka biɗi kuɗi sama saurayi, ka biɗi kuɗi wallahi, don ka karo da kanka damuwa cikin mutane. Allah ya shige mana gaba. Sannan kuma idan kana taimakon mutane, Allah yakan biya maka buƙatoci sanadiyar haka. Akan babe na insani kuma akwai wani hadisi na Abu Huraira inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake tambaya te an aqsar ma yudkhilu an-nasu aljanna, ni ke sanya mutane aljanna? Fa qala, manzo Allah ya ce taqwallah, tsoron Allah yana daga cikin abin da ke sa mutum aljanna. Manzo Allah ya ce yana daga cikin abin da da zaran an rasu sai ka ga mutum kai tsaye an gwada mai nauyin aikin nan shine tsoron Allah, wa husnul khuluq, da ɗabi'u masu kyau. A ce wane a wallahi mutumin kirki ne wane, amma da kaga kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka wuce da wata gawa aka yabe ta, sai ce zai ke nuna na wajabat. Aka sake wucewa da wata aka yabe ta, aka soke ta, ya ce wajabat. Sai sahabbai suka ce magana ya kai an wuce da wannan ka ce wajabat, waccan wacce ta ce wajabat. Ce waɗannan da aka yabe ta mala'iku sun ce amin, wajabat, dan aljanna ne. Waɗannan da an ka kama zagi mugu ne. Shi yasa aka ce mutum biyu ne waɗanda suka mutu, kashi biyu ne. Akwai wanda ya mutu an huta da shi, akwai wanda ya mutu shi kuma ya huta. Akwai wanda ya mutu ya huta, shi zama fara magana, wanda ya yi aikin ƙwarai ya rasu yana kaddumuni kaddumuni, ku gabatar da ni, domin cikin kabari yana ganin abin da yake so, yana ganin an ajiye mai abubuwa ne na alkhairi, yana a gabatar da shi. Sai shi kuma wanda an huta da shi, cin amanar mutane yake, mugun makwabci ne, gulma yake, haɗa mutane yake faɗa. Wannan kaga ana an huta da shi, shi kuma zai je ya kama ya wailaha, ya wailahu, ya wailahu, ya kai ne, don bala'i zai haɗuwa da shi. Don da zaran ka mutu suka ce man mata qamat qiyamatu, kan mutu kiyama ta tsayi. Da ka mutu shi wallahi case close, tun nan za a fara gwada ma. Na san akan wannan cewa qamat qiyamatu, akwai malamin mu da ya ce wani malamin su ya rasu, zai rasuwa za a kai shi asibiti, ce ka a kai shi asibiti, wallahi rasuwa zai an a aje shi nan kawai, yana nan kwanci kawai sai dai ga yana assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu, yana ba su hannu kawai, ya ce ga sunan kowa ya tsaya, ga sunan sun taho, ya assalamu alaikum, assalamu alaikum, kalmar shahada ɗaya ya wuce. Kaga ya gani mala'iku tuwayi sun kato mai irin kamar baba ala da ka gane su ga mallam Bukhari, da ka gane su ka san sai ka ce to alhamdulillah, insha Allah muna fata. To Allah ka ta'ala ya sa mu kasance masu kyautata ma mutane da kuma ɗabi'u masu kyawu. Wasu ila an akasari ma yudkhilu nasu na, sai aka tambayi manzo Allah ni ke sanya mutane wuta? Fa qala, sai ya ce alfamu wal farj, baki da farji su ke sanya mutane wuta. Kaga yanzu kenan abubuwa guda biyu suna sanya ma mutum aljanna kai tsaye, su ne minana Kyawawan ɗabi'u, sannan minana, sannan da tsoron Allah. Sai abubuwa guda biyu waɗanda ke sa mutum wuta, menene? Baki da farji. Domin manzo Allah ce kaffa alaika hara, ka kiyaye wannan. Sai wani sahabi ya ce to da abin da muka magana, ya ce ba haka aka magana ba, ai da yawa ba abin da ke sanya ma mutane wuta in ba bakin su ba. Baki ne zai zai wata yana hey baby kaza kaza kaza, ya fara tare ta, sai ne baki yayi, idanu sun gani, daga ƙarshe farji, sai hukuntawa ko rashin hukuntawa. To kaga tsoron Allah yana daga cikin abin da ke hana ma wannan. Amma mu iya bakin mu kuma mu kiyaye ƙoƙarin mu kiyaye farjin mu. Tirmidhi ya fitar da hadisin. Akwai wani hadisi na Aisha inda manzo Allah yake cewa akmalul mu'minina imanan, duk cikin mu'minai waɗanda yafi kowa imani, ahsanuhum khuluq, wanda yafi kowa ɗabi'u masu kyawu. Da an yabe ka za a ce wallahi yana da kirki. Amma za ka zo na ce ni ba ruwa na wala, duk mai zagi na ya zagan. Ka'ida masu zagi kala biyu ne. Idan ka ga mutanen kirki na yabonka, ana fatan ma mutumin kirki yake. Idan ka ga mutanen banza suna yabonka, ana tsammanin kai mutumin banza ne. Amma idan ka ga mutum mutanen banza suna zagi ne, ana fatan mutumin kirki ne. Idan ka ga mutum mutanen kirki suna zagi ne, ana fatan mutumin banza ne. To Allah ka samu kasance mutanen kirki dan tsarkin sunayensa. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, mafifitan ku su ne waɗanda sun kafi kyautata ma matansu. Ya kasance in ka samu a gani, idza ataka Allahu malan falyura asaru ni'mati ilayka wa karamatu. In ka samu kaya a gani, yadda malam abu kun ga yana daga cikin ciyaman sane inda ake sayar da naman rago lahiyayye. In ka samu, in kana ganin ka samu baka sani ba, ka cimma malam abu, malam baka da Allah ina son naman rago lahiyayye, na samu kaya leda uku, leda ɗaya ta madan, leda ɗaya ta daɗi, leda ɗaya ta momi, ka gani ya za a yi. Amma kawai da ka samu ka wurin mai ɗin gurgu, daga kai sai kai, mahaifinka na can baka sa abin da yake ba. Yasa ɗan Kano ma ya muna yawa. Allah ta'ala ya shige muna gaba. Wannan kenan. Wa akwai wani hadisi na kuma Jabir bin Abdullah yake cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu abin da ke sanya ma mumini ya samu ladan mai azumi irin kyakkyawan ɗabi'u. Duk wanda ya kyakkyawan ɗabi'u yana iya samun ladan wanda ya kasance yana yin azumi. To ina ga muna da ƙarfe nawa malam? Muna da lokaci? Aha, to bari mu karanta hadisi biyu ko lokaci yayi? Muna iya karanta hadisi biyu? A duba mana malam. To game da insani, kayan mallam abu ya duba mana, akwai wani hadisi Bukhari ya fitar da shi inda manzo Allah yake cewa, na'am yayi ko? Na'am, ƙarshe daidai shi an ta'budullaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah, shine al-ihsan. Shine nan mallan sai guntu hadisin ya gwada ma inda ihsan yake magana, an ta'budullaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar ga kanan kana ganin Allah, domin kai in baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. To Allah ta'ala ya shige muna gaba. To ina ganin ya kamata mu tsaya. Malam Abu ya gwada mana lokaci ya, in akwai mai tambaya ɗaya ko biyu sai mu yi insha Allah. Akwai mai tambaya akan wannan karatu da muka yi? Ba mai tambaya? To insha Allah nan za mu tsaya game da wannan. Na'am, bismillah. Na'am. Istihara, wannan na tambayar shin istihara wajibi ce in za ka lalura kai ko wajibi ba? Ba wajibi ba ce, mustahabi ne, ko kuma ba wajibi ce, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi, sunnan manzon Allah ce. To kaga duk abin da an ka ce manzon Allah ya lazimci kuma ya ba mu shawara, to bai kamata a ce ka jira ta ba. Na ji daɗin tambayar yana daga cikin abin da mutane kai, sai a ce manzon Allah sai su ce dole ne. A'a, da an ce ma manzon Allah ya yi abu kawai aikata. Duk za ka abu sai ka yi istihara, duk za ka yi ka yi istihara. Gaskiya istihara da walima suna daga cikin sunnonin da an yi mahajura, sunna ce mahajura, an yi jiwa da ita. Yana da wahala ka ga mutum ya yi aure ya yi walima, sai dai a yi liyafa, sai dai a yi ni sunanta dina, zai kashe ₦500,000 za a dina ya ki walima. Ka kai ma abin da wasu ka ganin walima wajibi ne, ka bar abin da wasu ka gani wajibi, ka je abin da kowa ya da haramun ne. An je kafin a daura aure ga ka gata gidan wa ba a daura aure ba, na wani na ima sanacin ba.
Amma wannan lokaci na annan ka zo ka taru da kai da ita, an zo a kiro mawaki ko kakara ko karatu za a yi, saba ma Allah ne. Ko mallan an ka gayyato a kira Imamu Ahlus Sunna, ga mata da miji ce musu nasiha, haramun ne. Kakka ce malam wani ya aikata, a to malam wani shi asimin mu. Mu ga ka'ida Ahlus Sunna babu wani mutum guda wanda an ma'asumi. Da ka haro daga sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'i ne, ka dawo Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, mu dawo nan kusa Sheikh Usmanu, Shehu Abdullahi, littafin su na ma karatu su da mun karatu tun fara masallacin da su ma karatu. To amma ne da yawa zaka ji Shehu Usman ya ce kaza, mu ce Shehu Abdullahi ya ce kaza, Shehu Abdullahi ya ce kaza, mu ce ne Shehu Usmanu shi ya daidai. Wannan istikhara sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan za mu tsaya insha Allah, sai abin da nace in Allah ya so karatun da ya rage mana karatu biyu, in Allah ya so za mu yi shawarar littafin da ya kamata a sa. Mun fara wannan insha Allah zuwa sati mai zuwa, duk abin da ESCO na wannan makaranta suka kai ƙarshe, sati mai zuwa za mu haɗu littafin da za a sa insha Allah. Sannan karatun da muke na ranar Alhamis, na Juma'a ko ranar Juma'a, shi ma mun kusa ƙare shi, karatu biyu na rage shi ma wannan. To wannan personal ne, ba dole sai an faɗa nan ba, wannan can insha Allah za mu yi magana ta. Allah ta'ala ya shige muna gaba. Muna roƙon yadda ya haɗa mu haka, Allah ka haɗa mu aljanna. Allah, duk wanda an masallacin nan da wanda an waje da wanda ke bibiyan mu ta kafafen sadarwa, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alhairi. Yadda ya haɗa mu haka, Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ya amintar da mu tsoron mu. Allah ya cika hannayen mu da arziki, ya cire mu na son su. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Wa'anda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ta'ala ya ƙara musu. Kamar yadda na gaya muku, iyali na ba ta da lafiya, tana gida, muna buƙatar addu'o'inku. Allah Ubangiji ka ba ta lafiya. Allah ta ba ta lafiya da ita da ɗaiɗaikun to wanda ba su da lafiya. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ka cika hannayen mu da arziki, ya cire mu na son su. Ga baba alana, Allah ki ƙaro mai lafiya. Allah ta'ala, duk waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu. Ma'aikatan gwamnatin mu, Allah ka taimake su. Masu sana'a hannu, Allah ya taimake su. 'Yan kasuwa, Allah ka taimake su. Malaman islamiyya da malaman da ke karantarwa, dukkanin su Allah ka taimake su ya Allah. Ya Allah, masu jarabawa yadda muka yi musu addu'a wancan, da 'yan State University da 'yan Usman Dan Fodiyo da NCOE, ya ba mai ba wani ya ce ba awa NCOE addu'a ba, nace to shikenan, su ya haƙuri, su ma NCOE sun fara jaraba, Allah ka ba su sa'a, da NCOE da NSSC da NOD da NPOD, dukkanin su Allah ka ba su sa'a, dukkanin su Allah ka ba su sa'a jarabawa su. Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ka cika hannayenmu da arziki, ya cire mu na son su, ya sanya mu wannan makaranta albarka, Equity da Imam Ahlus Sunna. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.